Idan kana son ka samu cikakken lada, ba bakar wahala ba, amilatun nasiba, an yi aikin ma bakar wahala ce. Allah sai ka yi aikin da ya sa ka zai baka sakamako, amma abin da ka sa kanka wa sa ka? Ka auna mana da na duniyar mu mala. Yanzu wani ya zo baka kwangila wannan masallaci, ga yana nake son ka tsara mana, sai ka zo ka ce kai wannan ai an wuce wannan zamani. Sai ka ce yanzu to bari mu yi na zamani. Za ta ciwo na kwangilar? Wallahi ba za ta ciwo ba. Wannan lamarin ka na duniya fa, dan adam irin kamala ya ce ga yanda nake son ka tsara min, sai ka zo ka ce kai wannan naka wannan ba na zamani, shekara 100 baya an wuce wannan kalar. Sai kai na zamani irin naka. In ya zo in ya hana ka kwangilar, wa ya zalunci kansa? Kai ka zalunci kanka. Wannan dan adam irin ka, balantana Allah ya tsara lamari ga yanda za ka yi, sai kai ka yi na kanka ce ba ruwa na kurin zan yi yanda na ga dama, ko na ga a garinmu ana yi na yi. Lala, shi addini ba garinmu ba ne. Shi addini qala Allahu, qala rasuluhu, qala sahaba. Ba wani a garinmu na gani ko izala suna ko yan Tijjani, la, duk wannan ba hujja ba ne. Din wannan ba hujja ba. Hujja shine Allah ya ce, manzon Allah ya ce, a bisa fahimtar sahabbai. Wannan shine addini mana. To dan haka zama na farko annabi yana zama kala biyu. In ma ya haɗa diddigensa guda biyu ya tsaida su, sai ya ɗora duwawan akai. Wannan zaman baya yansa sai cikin raka'a sujuda ta farko kawai yake irin wannan zaman. Kuna gani? Shi yau fa ba fatsar ba, aikin ne ga gare mu malam. So nawa za a maimaita ma mutane lamarin dan wa musulmi, amma sai gani da an tashi mana duk an bar muka nan, anan aka bar muka abin aka tafi. A shiga sallah sai gani babu mi kwatanta wannan. Wannan fa ita da kanta ukuba ce daga Allah, azaba ne daga Allah. Ilimi ka karance shi ka kasa aiki da shi, wannan da kansa ukuba ce daga Allah. Wani kamun Allah ne subhanahu ga al'umma. Ilimi bai albarka. Da haka dole mutum ya ma kansa da kansa faɗa mala. Dan Allah yake ce walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi, Allahu akbar, lakana khayran lahum wa ashadda tasbita. Inda sun aikata, Allah ya ce abinda ake sana, wallahi annabi ya ce ma sahabbai, da kun natsu kun aikata duk abin da nake karantar da ku yanda kuke a majalisar ilimi, wallahi da mala'iku sun ba ku hannu, la safahatkum al mala'ika. Amma wannan al'umman yau ma na subhanallah. Dan haka wannan zaman ba a yansa illa sujuda ta farko, ka haɗa diddigen ka biyu ka tsaida. Wannan hadisi na Abadila Abdullah bin Umar da wannan duk haka ya karanta fi sajdatul ula na farko kawai, ba a yansa na biyu. Kuma ya halitta kai mai ka shimfiɗa cikin sujuda na farko ma ka shimfiɗa mi ka shimfiɗa kafarka ta hagu, sai ka ɗora duwawun akai, sai ka tsaida mi ta dama, sai ka sai ta mi ta dama. Wannan ya halitta kai shi cikin sujuda ta farko, ya halitta cikin ta biyu. Kuma aslan cikin ta biyu ta raka ta farko babu wani zaman da ake sai irin wannan. Ka ɗora duwawan, ba ƙasa za ka yi duwawanka ba, busan mi kafa, sai ka tsaye da wannan. Kuma sallan asuba haka manzon Allah yake yin ta, babu wani zaman da yake ba irin wannan ba. Sallan juma'a ma haka, babu wani zaman da yake wannan. Amma wani ka haɗa ka wannan sabuwar bid'a ce ta zamani, yanda ya ga dama zai yi mana. Kai yanzu a gidanka ɗan wa musulmi, in ɗanka yanda ya ga dama, ɗan wa musulmi ba za ka rabu da shi ba. Eh, sai abin da ka tsara kake son a yi. Balantan Allah da ya samar da kace ga yanda nake son kai kurin kai na kanka, wai ka je gobe kiyama kana son ka samu sakamako, zai yi? Ba zai yi wa ɗan wa musulmi. Kuma fa ɗan wa musulmi, kwatanta wannan lamuran tsoron Allah da girmama Allah da ƙaunar Allah shi yake kawo shi. Amma wanda ba girma Allah ba tsoron Allah malam ba ruwan shi, zai yi kabu kabu ne kawai, zai yanda ya ga dama. Amma wallahi idan kana bin abin sau da kafa.